Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ina roƙonka. Allah ka raba ni da masifar mutumin nan.
Ya zanya da raina, ya zanya da raina, ya zanya da raina.
So, kina ji? A jawankin nan. Na kawo miki romo ki sha. Kin san jiya a dalilin ki naira 50,000 na samu?
Dalili na kuma?
Ina alhajin nan da kika ce yana ta binki kika faɗo gidanmu. To ai ba kowa ba ne face Alhaji Sammani mai dala. Kafa da kafa in gaya miki ya kawo miki alkhairi yarinya, kin kusa yin kuɗi.
Ta yaya?
Gidanmu suka zo neman ki. Na ce mishi ni ba fa a nan gidan kike ba. Kuma na ce mishi ke mata aure ce, amma ya matsa ya ce mishi kwatancen gidanku, ni kuma na mishi kwatancen gidanku ya ban 50,000.
Yanzu dama ke ce ki kwatanta masa gidana, wannan wani irin abu ne Hawwa'u?
Haba Karima. Ba ni fa da zaɓi. Naira 50,000 mutumin nan ya bani, ta yaya za a yi niki mishi kwatancen gidanku kuwa?
Yanzu ko 100,000 aka baki ya kamata ki nuna gidana har wani namiji ya biyo ni?
Idan ya zo wai sace ki zai yi? Kina fa da zaɓi. Idan ya zo ki saurare shi ko kar ki saurare shi wannan duk ɗaya, amma ni ba ni da zaɓi akan naira 50,000 Karima.
Amma dai kin san ina da miji ko?
Karima kike ko wace ce? Kina dai da abokin zama. Ai miji wanda zai hutashe da matar shi, ai shi ake kira da miji. Ba irin mijinki ba.
Ba za ki san waye miji ba, tunda baki da shi baki san darajar shi ba, shi yasa ke wulaƙanta shi.
Kin ga, ni fa ban wulaƙanta aure ba. Kawai dai ni ba zan miki bakin ciki ba ne, sai dai ki wa kanki bakin ciki. Saboda wannan mutumin da kike gani ɗumbin dukiya yake da shi ba ɗan kaɗan ba. To wallahi shashanci ne dai ki kau da kai daga irin wannan garaɓasar.
Garaɓasa? Kamar ya garaɓasa?
To wannan mutumin, Karima, in kika aure shi, to ai kin tsunduma cikin daula kenan har abada in gaya miki.
Yanzu Hauwa ki zo har gidan mijina ki kawo min tallar wani namiji ba kunya ba tsoron Allah.
To wai kunyan menene a ciki? Sai ka ce wanda na kawo miki tallan kwarto? Shi ma fa auren ki yake son yayi.
A gaskiya Hauwa'u kalmominki suna ƙona min rai.
Ni fa sai dai ki haƙuri saboda tun da kin san cewa ni ba na ɓoye-ɓoye a cikin al'amurata. Harka ce ta ɓaro-ɓaro ga ta nan a fili.
Babu ruwana da ɓaro-ɓaro ɗinki, idan har kika sake kawo min zancen wannan mutumin wallahi sai na kai ki Hizba.
Hizba kuma insha Allahu ba zan ƙara kawo miki wannan maganar ba. Amma idan kika yanke shawarar fita daga wahala ki faɗa daula, kina da lambar wayata. Ai za ki iya ɗaukan waya ki kira ni, shi kuma a kowane lokaci yana nan yana jiran ki.
Wallahi har abada ba za ki ƙara ganin wayata ta kira ki ba idan har akan wannan abu ne. Kuma ina so daga yau kar ki sake zo min gida da irin wannan magana, don haka ki tashi ki fita.
Ai ni da ke ba za mu samu matsala sai na riga na gama aiki kuma na ci kuɗi na, kin ga tafiya ta an jima bismillah.
Tun da kaga ta ƙi ba da haɗin kai, yarinyar nan ba mai kwaɗayi ba ce, ko ba haka ba, tana son mijinta. Abin da nake so ka gane ka fahimta, ka rabu da ita, ga 'yan mata nan burjik a gari, ka je ka duba wacce kake so.
Wato alkasas, me yasa kake irin wannan maganar ne? Dan me zaka ce in batta? Wallahi ba zan iya rabuwa da yarinyar nan ba. Ta shiga raina. A shirye nake wallahi da in kashe ko nawa ne don in mallaki yarinyar nan. Allah ka ji na gaya maka sani.
Wane ne ya ce ba za ka iya kashe ko nawa ba ne? Abin da nake so ka gane, matsalar nan ba matsalar kuɗi ba ce, matsala ce ta so. Tana son mijinta. Fakat.
Ba ta karo da manyan kuɗi ba ne, Allah. Wallahi a shirye nake da in maka mata miliyan 1 in gigita ta. Ka san ku miliyan 1 ta isa wallahi ta kaɗa tunaninta nan da nan ta soya mata tunanin.
Miliyan guda?
Kwarai da gaske.
Siyanta za ka yi?
In ma sayan ne ai sai in saya. Allah wallahi kai ka fi kowa sanin cewar duk abin da nake so bai mun tsada.
Amma miliyan 1 ta yi yawa.
Ka san dai muna magana cinikin Fagi Nigeria Limited ko? Ka san kuma ciniki ya nisa.
Wannan ai tayawarka na ƙarshe da abin da ka faɗa na tabbata sai sun sallama maka wannan kamfanin.
Ka san tsakaninmu da Alhaji Ɗarimi muna cinikin Ɗarimi Plaza da shi ko?
Wannan ai ka daɗe kana kwaɗayin ta, ai waye bai sani ba.
A nan kaɗai kansa ka san ko a wajen Alhaji Ɗarimi wajen Plaza ka san magana ce ta ɗaruruwan miliyoyin nerori, ba a magana ta sayan kamfanin Fagi Nigeria Limited.
Wallahi Salisu, a shirye nake da duka in sarayar da waɗannan saboda Karima. Allah ka ji na gaya maka.
Gani ɗaya kacal? Kallon farko? Haɗuwar farko?
Dan baka ji abin da nake zuciyata ba ne. Allah dan baka shiga zuciyata ka ji yadda nake ji ba ne.
To amma ni abin da nake so ka gane ka fahimta ko ba ka ba. Yarinyar nan ga yanda aka ƙare da ita a zuwa na ƙarshe. Ta wace hanya za ka ba ta miliyan 1? Ka san ga alwashin da ta ci matsawar aka sake komawa ƙofar gidan nan.
Ah, ai, ba sai mu tafi da Ma'azu ba. Alƙur'an muna zuwa da Ma'azu muka yi fakin ƙofar gidan muka jira shi sakaran mijin ya fita. To ba sai na ƙarasa ƙofar gidan da kaina ba, sai in tura Ma'azu da miliyan 1.
Alhaji.
Allah. Kai dai ka ce na addu'a Allah ya bani, Allah ya bani kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dala nan ne gidan Badamasi?
Eh, nan ne.
Dama Hajiya Sa'a ce ta turo ni.
Okay. Lafiya?
In dama saƙo ta bayar aka miki.
Saƙo? Wani irin saƙo?
Akwai wata farar takarda a ciki, duk wani sauran bayanin yana ciki, zaki iya duba. Sai an jima.
Ok, to shikenan, na gode. Hello? Hawa'u, dan Allah kina ina? Ina neman ki zo gidana yanzu yanzun nan dan Allah. Wallahi Hawa'u kin cuce ni, kin wulaƙanta min aure kamar yadda kika wulaƙanta min aure, haka Allah zai wulaƙanta ki.
Kamanya, me ya faru kike ja mun irin wa'innan mugun alkaba'in?
Ya za ki raina min hankali ki nuna min baki san abin da ke faruwa baccin ke kika ɗauko masifa kika kawo min har cikin gidana.
Ni fa magana Alhaji Sammani ne. Na ɗau miki alƙawari yanda Annabi ya bar gidan duniya ban ƙara yi miki maganarsa. Ba abin da ya dame ni.
Ba so nake ki daina yi min magana shi ba, ina son ki dakatar da shi ya daina bina. Idan har bai daina bina ba, wallahi daga ke har shi sai na kai ku kotu.
Dawowa ya ƙara yi?
Gashi nan. Miliyan 1 ne ya aiko min da shi.
Au, dama kuɗi ya aiko miki da shi?
Kina da masaniya haka kenan.
A, ya kira ni a waya. Da ya kira ni a waya sai yake ce min wai yana son ya aiko miki saƙo amma bai san ya za a yi ki ansa ba. Ni kuma sai na ce idan ya tashi aiko miki da saƙon ya ce in ji Hajiya Sa'aya, na san tabbacin cewa za ki ansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hauwa, sai na yi ƙarar ku a kotu saboda kotu ta shiga tsakanina da ku.
Ke Karima, sa idonki cikin idona kuma ki saurari abin da zan gaya miki. Ki daina wani tunanin cewa wai za ma ki kai mu kotu da ni da Alhaji Sammani. Saboda idan ku kika ce za ki kai mu kotu, na rantse da Allah Alhaji Sammani sai ya ɗiyo miki lauyoyi 100. Kuma ni da ke haka zai yi farfesun mu a cikin tsakiyar kotun nan.
Idan zai ɗauko lauyoyi 1000 ba abin da ya dame ni ba ne ba, saboda ni na dogara ga Allah ba akan wani dogara ba.
Sai ki dinga addu'a Allah ya fidda ke cikin halin da kike ciki. Ko ba haka ba? Amma ba wai za ki dinga tunanin wai za ki kai mu kotu ba. Ke wallahi Alhaji Sammani in dai akan maganan nan ne ya wuce tunanin ki nesa ba kusa ba. Gwara ma ki daina wani tunanin kotu.
Wannan ke kika san shi, ki ɗau kuɗin shi, ke kika san inda zaki je ki gan shi, ki mayar mai da kuɗin shi idan ya mallaki duniya na fi son mijina da shi.
Eh? Anya Karima kina cikin hayyacinki kuwa? Yanzu naira miliyan 1 za a maida ta?
Hauwa, dan Allah ki ɗauki kuɗin nan ki fita kar mijina ya dawo ya san halin da ake ciki. Jaza min masifa ina zaman lafiya, dan Allah ki ɗau kuɗin nan ki fita.
Ki tsaya ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki Karima. Kin ga miliyan 1 ba nan kusa yake ba. Kake tunanin maida kuɗin nan. Kuma ba fa ke kika kira Alhaji fa kika roƙe shi ba fa, shi ya niyya fa ya ɗauki kuɗin nan fa ya baki.
Tashi ki fita. Ki tashi ki fita ki bar man gidana na ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya dai ya na ganki haka yau, lafiya kuwa?
Ba komai.
Haba, za ki ce in ba komai? Kina cikin wannan yanayi.
Amma gaskiya ka ban mamaki da kasa gane abin da yake damuna.
Shi kenan. Wallahi na kwaso yunwa.
To, kaga sai in kwaso ma abinci ka ciki ne.
Ya kamata.
To ya karatun mamana? In ji dai babu wata matsala ko? To, ikon Allah. Yaushe? A'a, to Allah shi ba da sa'a. Allah ya sa a yi a sa'a mamana. Eh, na'am. Ina ji. Kamar nawa kike da buƙata? Miliyan 1 ta yi? To shi kenan, zan miki transfer yanzu nan insha Allah. Adalla. Ga ta nan ita ma wannan ki tana ji. To tana ansawa tana gaishe ki. Sai da safe. Ah.
Miliyan 1 fa na ji kana cewa Alhaji.
Eh, menene?
Haba Alhaji. Ya yarinya tana makaranta zaka tura mata kuɗi miliyan 1 kuma ko ka tambaye ta ma me za ta yi da su baka tambaye ta ba?
To menene amfanin tambayar tata? Saboda duk abin da mamana ta ce za ta saya da kuɗin kin san dai ba hana ta zan yi ba. To dan me zan tambaye ta me za ta saya?
Amma Alhaji, yaushe yarinyar nan ta tafi makaranta da har za a ce kuɗinta ya ƙare? Lokacin da za ta tafi ma fa Allah kaɗai ya san abin da ka bata. Gaskiya Alhaji, ka gyara tsarinka akan yarinyar nan.
Ni dai duk abin da mamana ta ce tana so, ko menene shi kin san sai na samar mata da shi. In ma ba ni da shi ko ina yake sai na siyo mata shi. To menene amfanin bata lokacin kina ɓata yawon kina ba saboda kin fi kowa sani a duniya cewa haka nake tsakanina da ita.
Allah ya kyauta.
Ya kyauta wanda ya fi haka. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Sale, alhamdulillah. Cana ya kamata fa mu bi sahun saƙon nan gobe ko? A'a, to me za a fasa? Eh, to haka ɗin ma za a yi. Allah ya samu dace sai to Allah ya kai mu gobe. Allah ya kai mu gobe. Ah.
Ya zan yi da raina, ya zan yi da raina, ya zan yi da raina.
To wai a maimakon mu tafi gidan kai tsaye, me zai hana a yi wa Hauwa Waya ta ba da lamba ta turo, in ya so sai ku yi magana, maimakon mu ce mun tafi gidan kai tsaye.
Wannan ma shawara ce.
Yawwa.
Ya zan yi da raina, ya zan yi da raina.
Kar a kashe wannan.
A kashe?
Eh.
To mu dan ba da awa ɗaya.
Wacce awa ɗaya? Mu nufi gidansu kai. Miliyan 1 nake da ita a gidan nan dindi. Ka san ko ba shimfiɗa fuska ba har ta tabarma sai na gani. Ya kwana kawai mu tafi gidan.
To shi kenan.